Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu. Yan uwa, muna nan dai akan bayani akan tarihin Asma binta Abubakar. Wato muna cikin zance inda Asma ta kai wato koken cewa tana shan wahala, tana fama a gidan Zubair ɗan Awam, tana ɗan shan wahala. To sai Abubakar ya tambaye ta, shine babanta, bayan ta kai koken irin yanayin fama da take da ayyuka da abubuwa da take fama da su, tana ta haƙuri. Sai babanta ya ce, ai kina son mijinki? Ta ce eh, tana son shi. Ta ce ba dai ina son shi ba da ban hankura da abin da nake fama da shi a gidan shi ba. Sai ce to kina so ki kasance matar shi a aljanna ranar alkiyama? Ta ce eh, ina so ni da mijina mu tashi ranar alkiyama miji da mata har a cikin aljanna. To sai babanta Abubakar ya ce to ki yi haƙuri. Idan mace ta haƙura ta rayu da mijinta a duniya suka rabu lahiya, ta zo ta tashi alkiyama ita da shi suka zamo yan aljanna, to za su zamo kuma miji da mata a cikin aljanna kin, domin matarka ta duniya ita ce matarka a lahira idan kun zamo yan aljanna gaba ɗaya. To haka Abubakar ya sanar da ita cewa idan mace ta zamo ta gari, mijinta ya zamo na gari, suka mutu aka imani suka samu aljanna, to za su tashi a ranar alkiyama miji da mata a cikin aljanna. To da haka bayan wato mijinta ya rasu, shine Zubair ɗan Awam, haka dai Asma'a ta yi haƙuri, ba ta yi wani aure ba, ta ci gaba da haƙuri domin tana fatan ta tashi tare da mijinta a aljanna, wato ba tare da ta sake miji ba. Da haka sai ta yi haƙuri ba wato rasuwar Zubair ɗan Awam ba ta sake aure ba, haka ta yi haƙuri ta zauna domin tana fatan tashi tare da shi a aljanna ranar alkiyama. To sai ya ce haka dai lamarin ya kasance, haka Asma ta yi haƙuri har sai da ta mutu, ita ma ba ta yi aure ba, ba ta ƙara aure ba, wato ba mijinta ya rasu kenan, domin tana fatan su tashi ita da shi a gidan aljanna ranar alkiyama. Ya ce yana daga cikin sha'anin ita Asma ya gida Abubakar Siddiq, wato ta sanya wato ƙauna da soyayya ta Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ga ɗiyanta, ta tarbiyyantar da ɗiyanta, ta ladabtar da su, wato ta aza su akan son Allah da manzon shi, domin ta ilmantar da su addini sosai, ta karantar da su alƙur'ani ita da kanta. Tana da ɗiya guda takwas, wanda daga cikinsu guda biyar wato maza ne, ɗiyanta guda biyar maza ne, ɗiyanta kuma guda uku mata ne. Kenan tana da ɗiya da Usma wato Zubair ɗan Awam su takwas, guda biyar maza, guda uku mata. Suka ce ɗaya daga cikinsu shine Abdullahi, mazan kenan. Akwai ɗanta Abdullahi, akwai ɗanta Urwa da kuma ɗanta Munzir, guda uku kenan. Ga Asim, tana da Asim, tana da Muhajir, kenan ɗaya guda biyar kamar yadda muka ji su: Abdullahi, Urwa, wato Munzir, Asim da kuma Muhajir, ɗiyanta kenan. Sai ɗiyanta mata guda uku su ne tana da Khadija, tana da wato Ummul Hasan da kuma Aisha. Khadija da wata da ake kiranta da Ummul Hasan da kuma Aisha, ɗiyanta kenan mata. Sai ya ce ta kasance tana kwaɗaitar da Abdullahi ɗanta, wato Abdullahi ɗan Zubair ɗan Awam, wato yana shekara 6, tun yana ɗan shekara 6 take kwaɗaitar da shi, take ɗora shi akan turba ta tahiya masallaci domin ya je ya sallar jam'i, sannan kuma ya samu ƙaruwa ta ilimi a masallaci lokacin da ake karantar da ilimi. Sannan tana kwaɗaitar da shi, tana ƙoƙarin tura shi zuwa ga uwarta, wato ita ce Aisha uwar muminai, ya zo ya nemi ilimi a wurinta, ya je ya zauna ya riƙa samun ilimi a wajen, wato ita ce uwar mamashi Aisha kenan, wadda Aisha ta kasance tana son Abdullahi, wato wannan ɗan gidan yayarta Abdullahi ɗan Zubair, tana son shi sosai, tana ƙaunar shi, wanda zamantakewarta da shi wato ta alakanto da shi sosai a rayuwarta, tana ji da ɗan ɗan uwarta kenan, ya shiga ranta sosai, kasancewar yana tare da ita ko da yaushe, yana zuwa na neman ilimi wurinta, mamashi tana turo shi wurinta kenan, ɗan yayarta. Har Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana kiran Aisha da cewa uwar Abdullahi, ya zana mata wannan suna. Annabi da kanshi da ya ga yadda Aisha ta saba da ɗan uwarta, wato ɗanta na uwarta Asma, Ta shaƙu da shi sosai. Sai Annabi zana mata suna da cewa ita o Abdullahi ce, yana kiranta Ummu Abdullahi kenan, Aisha, ana mata wannan suna. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, shi ma kasance yana son Abdullahi, wato dan Zubair dan Awam, kasancewa shi yaro ne amma kuma mai kaihin hankali, mai basira. Yana yaro ƙarami amma mutum ne mai fasaha, mai basira, mai kaihin hankali. Annabi yana mishi wani laƙani saboda kasancewar shi yaro mai basira. Sai Annabi yana cewa lalle wannan dan baban shi ne, lalle ya zan dan baban shi, wato ya cancanci a kira shi dan baban shi. Kamar irin abin gada Hausa ke cewa, wato kyawun ɗaya gadi uban shi kenan, a ce wani ya gadi baban shi ko ta hanyar wasu halayen shi ko ɗabi'un shi ko kamar shi ko dai wani yanayi da ake gani. To sai a ce lalle wani ɗan baban shi ne, ya gadi baban shi, ko kyawun ɗa ya gadi uban shi. To Annabi yana ce ma Abdullahi ɗan Zubair innahu Ibnu abihi, wato ɗan baban shi ne, ya gado baban shi, mutum ne mai kayan basira da kayan hankali. To haka Abdullahi ɗan Zubair yake. To Annabi yana mishi wannan suna. Yace wannan shine wato a tasirin tarbiyyar da mamashi ta bashi, ita ce Asma, ta tarbiyyantar da shi tun taso shi yana yaro ƙarami, wato ya tashi yaro mai basira, mai tunani, mai kayan hankali, mai son kwaɗayin ilimi, mai neman ilimi, mai ladabi da biyayya. Mala ya ce ya kuɗiya na, yana sanar da ɗaliban shi a wannan wurin wanda yake ba su wannan labari. Ya ce lalle wannan labari da ya faru ga Abdullahi ɗan Zubairu, za mu samu wato lalle cewa mamashi ta tarbiyyantar da shi, ta ladabtar da shi, ta kuma sanya mishi, wato ta sanya ma ɗiyanta gaba ɗansu wato tarbiyya da son Allah da manzon shi. Musamman Abdullahi shine wanda ya fi samun wato training na musamman kenan, ya samu koyarwa ta musamman, domin yana samun karatu wurin mamashi, ya tai wurin uwan mamashi, ita ce Aisha, ya karatu a wurinta. Gashi yana zuwa masallaci ya samu ilimi shi ma. To haka dai suka ce wani lamari ya faru a lokacin Umar dan Khattab, wanda Abdullahi dan Zubair ya kasance yana wasa tare da yara, shi da yara abokan shi ana wasa, suna wato irin warin shi haka, abokan juna ana wasa shi da yara. To sai suka ji sauti, mutane na cewa ku kauce, ku ba da hanya ga amirin mu'minina, ku ba shugaban mu'minai hanya. Ka san in shugaba taho ana ku ba da hanya, ku buɗa. Kamar yanzu a ce wani gwamna zai wuce ko wani shugaban ƙasa, za ka isko kamin ma shugaban ya kawo, za ka isko gaban shi akwai motoci da motuna na musamman wanda kai kana ganin su ka san to akwai wani tahi, shugaba na tahi, ba sai an ce ka kauce ba. Musamman yanzu da ke akwai jiniya deja da mutum shugaba to za ka ji mota na wi wi, ko motuna irin na polisan nan mayya mayya, kaga da ka ji su sai ka kauce, ba ka bi ma bisa hanya, sai ka ba da hanya saboda ga shugaban ƙasa nan ko gwamna. To wannan a zamanance kenan. A lokacin da kuma saboda babu irin wannan abun, to za a ce ku buɗe hanya, ku ba da hanya, ga shugaba nan zuwa kenan, ka a tare ma shugaba hanya a takura mishi kenan. To su Abdullahi dan Zubairu suna wasa shi da abokan shi yara, sai suka ji ana ku buɗe hanya, ga shugaban muminai nan, ga shugaban masu imani nan tahi, ga gwamna, ga shugaban ƙasa nan, ku ba shi hanya. To suna nan yara da suka ji haka, kowannensu sai ya kauce, suka wace, suka bar hanya, suka gudu kenan. Shikenan da Umar ɗan Khattab ya kawo bisa hanyar nan da aka bashi, sai kasance dukkan mutane suna kwarjinin shi, suna girmama shi, suna wato mutunta shi, suna bashi girman shi, Umar kenan. To ana nan yara sun ji cewa ga shugaba nan da su suka ba da hanya domin shugaba ya samu ya wuce. To ko da aka yi hakan ga Umar na kawowa shi da jama'a shi, sai suka ga duka yara sun kauce sun ba da hanya, sai wani ɗaya daga cikinsu bai gudu ba, sai dai ya koma gehe, shi bai gudu ba, tunda sauran yara ruga suka yi, wasu sun ji tsoro, su kuma shi kuma sai ya tsaya da gehe haka, ga hanya nan dai za a samu a wuce, amma bai yi gudu bai tsorata yadda ya te. Shikenan ko da Umar ya kawo masa wannan wurin, ya isko sai ga yaro tsaye, shi bai gudu ba, wato yana dai gehen hanya irin haka. Umar sai ya mamaki wannan yaro, wani yaro ne wannan mai fasaha haka? Sai ya tambaye shi, ya aka yi baka gudu ba ya kai wannan yaro, kai da sauran yara, me ya tsaida ka? To sai mu shiga a darasi na gaba mu ji sauran labari. Bidiyon ya zo ƙarshe kenan.